Sunana Umar Muhammad Sarkin Fada.
Na'am.
Wanda aka fi sani da Baruka S Fada.
Na'am. Ranka ya daɗe, muna cikin shirin Barka da Sallah. Ko za ka iya gaya mana bambancin da aka samu tsakanin sallar ta gabata da kuma sallar da muke ciki a yanzu?
Eh, gaskiya kusan ba wani bambanci. Ita sallah ta musulmi kusan ɗaya ce. Illa iyaka dai yanayin rayuwa.
Walwala muna magana kan
Kamar yanayin rayuwa ne, hali kullum na bara ya hi na bana. Bana kaya suna rage tsada saɓanin bara. Bara abinci ya fi na bana tsada. Sutura ta fi ta bana tsada. To amma abin saye babu. Za ka gani ga abu ya yi sauƙi amma talaka baya da halin saye, saboda bai da kuɗin saye ne. To komai arha abu in baka da kuɗin saye zai yi maka tsada. Amma dai alhamdulillah, gaskiya sallah ta yi kyau ƙwarai. Al'umma ko ba komai sun canza, sun sa sutura mai kyau kuma sun hito hawan idi cikin farin ciki.
Na'am. Ranka ya daɗe, idan za mu ɗauka ga shi kai ɗan siyasa ne kuma ɗan takarar kujerar ɗan majalisa na ƙaramar ko kuma in ce na ƙananan hukumomi guda biyu na tarayya. To ranka ya daɗe, ga shi ka ba da gudunmawa ko kuma in ce tallafi da dama, wanda yake ana ganin cewa akwai 'yan siyasa da dama waɗanda in sun fito suna neman kujera suna ba da taimako, in sun kai ga ci za su wato ainihin riƙe hannunsu. To ranka ya daɗe, idan Allah ya sa ka zama zaɓaɓɓen ɗan majalisa, ya yanayin taimakonka zai kasance?
To alhamdulillah, ni dai fata na shine Allah ya ba mu nasara kuma ya sa a ci gwamma da aka yi. Amma ita harkar taimako da tallafi, ni ba ina yi saboda neman kujera ba ne. Duk wanda ya sani daidai abin da Allah ya hore min, daidai abin da nake badawa. Ina badawa tun ina ba da abin da bai wuce 10,000 ba. Allah ya kai ina iya ba da abin da ya kai 100,000. Allah ya kai ina iya raba abin da ya kai miliyan zuwa abin da ya ɗaga. So kaga sai dai a gode ma Allah. Ina yi tun ban taɓa mafarkin zan yi takara ba. Wallahi ban san zan yi takara ba, ko last year ban san zan yi takara ba. Amma na yi shekara 3 da sun ka wuce, na yi shekara 2 da ta wuce, na yi shekara 1 da ya wuce. Duk wancan da na yi na baya ba takara nake yi ba. Ni ina da sha'awar taimako ne. Kowa da abin da yake burge shi. Ni duniya abin da ka burge ni in ga na ba mutum wani abu ko da kaɗan ne. Ni in ban yi kyauta ba, to ba zan ji kamar bani da lafiya. Wannan shi ne.
To ranka ya daɗe, wani albishir za ka yi ma ainihin al'umma yankin da za ka wakilta idan har Allah ya baka nasara a wannan kujera?
Ina yi musu albishiri su taya ni da addu'a Allah ya sa mu kujerar nan albarka. Lalle in kujerar ta yi albarka, lalle ina ba su albishirin ba za su taɓa samun wanda ya wakilce su kamar ni ba, alfahari ba.
Ranka ya daɗe, mun san lokacin bukukuwan sallah akan yi kamar irin bikin al'adun gargajiya, wasu jihohi sukan yi bikin al'adun gargajiya. A jihar Sokoto wani bikin al'adun gargajiya ne suke gudanarwa a kowane sallah?
Eh, bikin gargajiyar mu ɗaya, biyu, uku ne. In an taso idi za a je garkar sarkin musulmi, masu wasan tauri su yi, masu wasa da maciji su yi, 'yan gardi kenan, masu wasan masu su yi, sannan masu hawan doki su yi hawa kala-kala, wanda yana ba mu sha'awa ƙwarai sanda shi muka gada.
Me ya fi burge ka a lokacin bikin sallar Idi na wannan shekara?
Kyakkyawar fuskar mutane. Za ka ga mutane kowa ya sa kaya mai kyau, yana tafiya cikin farin ciki. Wannan abu yana burge ni ƙwarai gaske.
Na'am, ranka ya daɗe, a lokacin shagulgulan sallah samari za ka ga wasu suna shiga wasu lunguna ko kuma in ce wasu ƙungiya wanda yake uwaye ba su san inda suka shiga ba. Wanne jan hankali za ka yi ga waɗannan samari da su daina shiga irin waɗannan ƙungiyoyi?
Ya kamata abin ya koma wurin uwaye su gyara tarbiyyar yaransu tun daga gida. Idan kai wa yaro, ka ga mu muka girma ba mu san akwai wannan ƙungiyar ba, saboda uwaye ba su yi mana wannan tarbiyya ba. Idan aka koya duk abin da aka koya ma yaro gida shi zai fito waje ya yi. In aka wa yaro tarbiyya, in an taso idi ka san inda zai je? Wurin ƙaunar baban shi, wurin inda yayan shi ka aure. Mu abin da muka sani kenan, ya kai ziyara, ba kuɗi yake samu ba. Zai dai je a gaisuwa, a ci tuwon sallah, a dawo gida.
Na'am, ranka ya daɗe, kamar yadda ka yi maganar ziyara, akwai 'yan mata waɗanda ke bi kamar ko za su yi amfani da hanyar ziyara amma za su laɓa su je inda samarinsu. Su kuma wane jan hankali za ka yi ga iyayensu domin su saka idanu?
Duk wannan ya faru daga baya bayan nan, mu ba mu kusan wannan ba. Duk da mu yara ne dai, don har yanzu 40 da wani abu muke, amma mu ba mu kusan ana zuwa inda samari ba. Ranar sallah ita mace daidai tarbiyyar da aka koya mata kiran muka, zan ƙara maimaita maka wannan. Ita abin da aka koya mata shi za ta yi.
Ranka ya daɗe, kai kira ga masu hannu da shuni da ganin cewa ko da sallah ta wuce ko kuma azumi, ya zama su ci gaba da taimakon al'umma domin samun kowa ya dogara da kanshi ko kuma samun tallafa ma kamar waɗanda suke ƙasa su ma ya zama sun zama wani abu zuwa nan gaba.
Wannan magana gaskiya take mai muhimmanci ce ƙwarai. Ya kamata in an ce hannu da shuni daidai ƙarfinka, daidai kurji, daidai ruwan shi. Don Allah kowa da kowa ya kamata ya ɗauki hanzari na taimakon kai da kai, ko da ko na magana mai daɗi ne. Daga cikin abin da yake wahalar society mu shine bambanta tare. Sai mutum ya ce na fi ka saboda ina level 10 kana level 5. So sai ya nuna maka cewa ya fi ka. To wannan nuna fifikon yana kawo husuma da baƙin ciki da hasada ma da ake cewa ana yi a Sokoto. To duka wayannan abubuwan da suke kawo su nuna girman kai da bambanci.
Daga ƙarshe, menene saƙonka na barka da sallah ga ainihin al'ummar duniya da kuma jihar Sokoto?
Ina yi wa al'ummar duniya ta musulmi barka da sallah, ina musu murnar gama azumin Ramadana lafiya. Wayanda suka yi azumin Ramadana suna cikin ƙoshin lafiya, ina tanyon su gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Wayanda ba su samu yi ba saboda rashin lafiyoyi, ina musu fatan alheri, Allah ya ba su lafiya, ya gwada musu shekara mai zuwa sun yi azumi cikin lafiya. Kuma ina tanyon 'yan uwana murna musulmi wayanda sun ka samu zuwa bukukuwan sallar Idi a garuruwansu. Wayanda ba su samu zuwa ba suna wuraren ayyukansu, ina taya su murna da ƙasashen da suke zaune a duniya. Na Allah ya nuna mana wata shekara in ya muku na uwayenmu, Allah ya nuna mana baɗin baɗaɗa. Ina taya kowa murnar sallah kuma ina ji ma kowa daɗi yadda na ga an sa sutura mai sabuwa. Allah ya sa a ta sa wannan sutura duk Juma'a ta zama kowace rana.
Na'am.
Allah ya maimaita mana.
Na'am, ranka ya daɗe, kafin nan ko akwai saƙo gare ka ga mai alfarma sarkin musulmi?
Babana kenan. Shi mai alfarma sarkin musulmi uba ne ga dukkanin musulmin da yake Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Muna taya mai martaba barka da sallah, muna yi mishi murnar ganin wata, muna yi mishi murnar wani abu da an ka samu na daidaito na al'ummar musulmi na yin sallah a ɗaya rana. Allah ta'ala ya ba shi lahiya, Allah ya ƙara mai alfarma lahiya, ya ba shi wannan nasara da ƙoƙarin da yake yi na daidaita ganin wata. Allah ya ba mu ikon mu haɗa kai na dukkanin ɓangarorin addinin musulunci da dukkanin bambance-bambancen ƙabilolin da muke da su a Najeriya da Afirka baki ɗaya.
Ranka ya daɗe, mun gode, ka miƙa saƙon godiya ga tashar Hausa Bakwai TV.
Tasha Hausa Bakwai TV tasha ta ce, suna ta hira da ni tsawon shekaru. Ina godiya ƙwarai, ina mata fatan alhairi da fatan bunƙasa ta wuce inda take a yau.